Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya ‘yan uwana, ne muku barka da wannan lokaci, ya gida, ya al'amura? To, Allah ya sa kowa yana cikin ƙoshin lafiya, amin. Sannan muna jajanta wa ‘yan uwanmu mutanen Maiduguri bisa wannan ibtila'i da yake afkuwa ma da ƙasanmu Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya kawo mana mafita, Allah ya ji ƙan waɗanda suka mutu, Allah ya karɓi shahadarsu, mu kuma Allah ka kyautata namu zuwan saboda Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu. Amma ya ‘yan uwana al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, mu bar yaudarar kanmu. Mu bar yaudarar kanmu akan wannan gwamnati ta Najeriya. Domin a zahirin gaskiya gwamnatin Najeriya ba wai akwai manufar ma da ake nufi da arewacin Najeriya kuma da haɗin bakin gwamnatin ƙasar. Domin mun fara ganin hakan a ƙasashen waje ma. Sakamako kuwa duk wanda ya zama na ɗan arewacin Najeriya ne, in ya nemi damar ya zauna a ƙasar dalilin waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar Najeriya, sai ka ga musamman waɗanda alaƙarsu tafi ƙarfi da gwamnatin Najeriya, sai ka ga ƙasar da tafi alaƙa da gwamnatin Najeriya, sai ka ga suna wulaƙanta 'yan arewacin Najeriya. Duk wanda yake ƙasashen waje ya san haka. Waɗanda ba su da wata alaƙa mai ƙarfi da gwamnatin Najeriya, ikon Allah, su suka ɗauki 'yan arewacin Najeriya mutane, su suka ɗauki 'yan arewacin Najeriya, tabbas suna cikin damuwa kuma suna cikin halin da ya kamata a taimake su. Ƙasashen da ba su da wata alaƙa ƙwaƙƙwara da gwamnatin Najeriya. Amma waɗanda suke da alaƙa ƙwaƙƙwara, domin mun gani gashi ana yi, wanda suke da alaƙa ƙwaƙƙwara da gwamnatin Najeriya, suke amfana ƙasar Najeriya, suka san arewacin Najeriya, suka san abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Amma 'yan arewacin Najeriya da suke wajajen nan na waɗancan ƙasashen, su suna nuna ma kurin ba ma su san abin da yake faruwa a Najeriya ba. Waɗanda kuma suke ba sa tare da Najeriya ma, amma sun san arewacin Najeriya abin da yake faruwa. Shi yasa 'yan uwana 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, kurin mu ta addu'a Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan masifu. Dukan wanda ake haɗa baki, kowane ne shi, don a musgunawa wani ɓangare na cikin ƙasar nan, Allah, kowane ne, yadda mutane bayinka zaman lafiya ya gagare su, ya Ubangiji ka hana shi zaman lafiya har a cikin kabarinsa. Kowane ne shi. A ce yanzu abin takaici, abin baƙin ciki, arewacin Najeriya yau ɗan arewacin Najeriya ko ma ɗan ina ne a arewacin Najeriya, duk inda ya je a duniyar nan an san abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Amma dalili kuwa waɗanda su suke cin amfanin ƙasar Najeriya, wasu ƙasashe na ƙasashen Turawa, su sun ɗauki 'yan arewacin Najeriya ba komai ba. Sakamako kuwa hasali ma gwamnatin ƙasar Najeriya yanzu idan za a yi wa ɗan arewacin Najeriya wani abu, domin gwamnatin ƙasar Turai ba ta isa ta ɗauki ɗan wani yanki ta mai da shi. Shi yasa Allah ya saka Yahya Jammeh da alheri, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba. Shugaban ƙasar Gambia wanda aka sauke shi daga kan mulki, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda shi ya gargaɗi ƙasashen Turai da duk ɗan ƙasarsa da ya zo ƙasarsu suka da masa da shi ƙasar, suka da mai da shi, suka da da shi gida, to kuwa 'yan ƙasashensu da suke zaune a ƙasarsa duk sai ya mai da su, duk sai sun koma ƙasashensu. Haka aka zauna kuma haka suka haƙura, domin shi ya san abin da yake faruwa a ƙasar ma tasa, ba wani abu ake ba fa. To amma mu kuwa Wai gwamnatin ƙasar nan. Shi yasa wallahi, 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 wallahi 'yan arewacin Najeriya mu sani wannan gwamnati da ma za ka ga wasu saboda abin da ake kai ba su bai kai yaka ba. Duk abin da gwamnati za ta baka bai kai yaka ba, da walau malami, walau wani yana nan shi ɗan abiyar rima a sha kiɗa. Kaga yana kumfar baki akan wannan gwamnati. Wannan gwamnati ga duk mai hankali, ga duk mai imani, ko yana tare da wannan gwamnati, ai sai ya zo ya nemi gafaran ma al'umma sakamakon abin da gwamnatin tasu ta yi wa al'umma. Ba wanda baya laifi, ɗan adam ajizi ne, duk wanda ya gaza a nuna masa ya gaza. Amma yanzu saboda girman Allah kurin sai ka ga wasu malamai sai a fito a'a haka ɓangaren zaɓe a ce wani mu zaɓe mai zuwa ma ga wanda zai fito ya ce mana ai wannan ɗan uwanku ne, ku zaɓe shi saboda ɗan uwanku ne. Ai gwara wanda ai mu ba ruwanmu, shi adalci haka aka ce ko da mutum ba musulmi ba ne ba, in ya zama yana da adalci to a bi shi, in ya zama na musulmin ba shi da adalci to ka a bi shi, ka a bi shi. Amma yanzu a zo ana ba da wata fatawa ta ba gaira ba dalili, wai wannan ɗan uwanku ne, to gashi nan ɗan uwan naku da yawo me yayi? In banda a sanadiyar sama musifa iri-iri da ta addabi al'umma. Shi yasa mutane su sani, mu ko suna so ko ba sa so za mu faɗa billahi ilallahi, wannan gwamnati da abin da yake cikinta ba ya zo don wani ya tallafa wa wani arewacin Najeriya ba ko ƙasa ga baki ɗaya. Waɗanda yau dai gashi nan iya ishara ma ta bayyana, ba sai da mutum ya mutu ba ma ya ga ishara. Waɗanda ka ɗauka ka ce su ne mutane, su ne suka yi ma komai, gashi nan ƙarshe mai suka nuna ma? Su suka nuna ma duk duniya ba sa ƙaunarka. Suka nuna ma duk duniyan nan ko abinci za ka ɗauko ka ba su a baki ba gyara musu ɓangaren su ba, ba za su so ka ba. Gashi nan sun nuna. Amma mu ba sai zamana kurun aiwai na ɗan uwanmu, ɗan uwanmu ɗin wa? Wane ɗan uwanmu? Ai da malaman da suke faɗin haka, da wasu 'yan siyasa da za su zo su dinga faɗin ai mutane ba san abin da sannu kai da ka san abin da kake, ai ba mu takabbiri ma kamar irinka. Kana cewa ɗan wai bai san abin da yake ba saboda wani ɗan siyasa don kuna tare da shi. Bai san abin da yake ba, akwai wani abu da ya ɗauko zai yi wa arewacin Najeriya. Menene abin? In ban da tuntuni so ake a karya arewacin Najeriya, a karya mutanen arewacin Najeriya, a karya tattalin arzikin arewacin Najeriya, kuma gashi an yi bodan Najeriya da aka kulle na arewacin Najeriya, sai yanzu za a buɗe? Sai da aka wulaƙanta al'umma, aka kashe al'umma. Kuma wannan rashin tsaro da yake addabuwa, da yake damuwa a Najeriya, duk wanda ya ce gwamnati ta gaza ta kuma ta kasa yaƙa 'yan Boko Haram ko kuma masu garkuwa da mutane, sun gwamnati ta fito ta ce ta rasa yadda za ta yi wannan abin, ƙarya take, ƙarya take gwamnati. Kuma da magoya bayan nasu da masu bin su, ko su wane ne su, mu ga hujjanmu da za mu faɗa kuma ta nuna ƙaryar suke, ko su wane ne su. Me yasa lokacin da coronavirus ta zo, me yasa lokacin da coronavirus ta zo gwamnatin Najeriya ta iya sawa mutane sama da mutum miliyan 200 doka su zauna a gida, kuma suka bi dokan nan suka zauna a gida? To me ya gagara ga gwamnati ta yaƙi mutanen da ba su fi miliyan 5 ba? A bashi ma me ya gagara gwamnati mutanen da ba su fi 500,000 ba ma ko miliyan 1 su gagari sama da mutum miliyan 200? Kuma wai gwamnati ta ce wai a ce wai mutanen nan ai abubuwansu abin tsoro ne. Ai duk wanda ya iya sawa mutum sama da mutum miliyan 200 doka kuma ya bi dokar, ko yana so ko baya so, da tsanani da yunwa da zafi da talauci da rashin wuta da rashin ruwa, ya jure wannan dokar, to ba wani mahaluki da zai fito ya ce wai ai wannan gwamnati ta rasa yadda za a shawo kan wannan matsalar. Ƙarya take, bata shirya ba. Kuma akwai manufar da ake yi da arewacin Najeriya, akwai abubuwan da suke tunani da arewacin Najeriya. Ba wani mahaluki, nawa suke su masu wannan abubuwan? Su nawa suke? Su nawa suke? Amma a ce wai Wai sun gagari gwamnati. Ai tun da gwamnati ta iya sa mutum sama da mutum miliyan 200 abu har suka bi, ko suna so ko ba sa so, ai ban ga dalilin da zai sa a ce wasu ƙalilan tsirare sun gagari gwamnati ba. Kuma misali, in maganan makamai ne waɗanda kuma abin takaici, gwamnati ba inda take nuna ƙarfinta da jami'an tsaro ba inda suke tada jijiyar wuya sai akan civilian. Yanzu wanda ba shi da baya ɗauke da makami, baya ɗauke da komai, abin da za a yi masa, cin zarafin da za a yi masa, mutum in yana so ya nuna jarumtarsa ko bajinta, ga inda ake so ya je can ya nuna bajinta, inda 'yan ta'adda suke kashe bayan Allah ba gaira ba dalili. Amma mu kurin sai a zo ana wani maganganu na ƙarya na ƙage. Kai, ka faɗi abu billahi ilallahi, duk abin da za a baka a duniya ne, duk abin da yake cikin duniya fararre ne kuma ƙararre ne. Duniya ba abin da yake cikinta, duniya tsinanniya ce, abin da yake cikinta ma tsinanne ne, face san Allah da san manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duk abin da ya biyo baya, duk abin da ya biyo bayan haka to bige ne. Amma a duniyan nan kurin ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah alaihi salatu wassalam, ba wanda ya isa ya hana ka abin da Allah ya rubuta zai faru da kai. Jin tsoro baya hana abu ya faru, haka kuma rashin jin tsoro baya hana kaddara jarrabawar da Allah ya rubuta abu zai faru da kai. To wannan jin tsoron ba zai hana abin nan ya ki faruwa ba. Sannan haka kuma rashin jin tsoron nan ma ba zai hana abin da ka fito ka faɗa wai don kai ya faru da kai, to wannan ma ba zai Allah ba zai tare wannan abin don kai ya faru da kai. In dai ya rubuta hakan za ta faru, to dole sai ta faru. Shi yasa ƴan uwa mu dinka gaya kanmu gaskiya, mu dinka gaya junan mu gaskiya, ko da za a zage mu, ko da za a tsane mu. Duk abin da wani ɗan adam ya ma, kowane ne shi, tishi yayi kafin yayi wasu sun yi. In yabo ne, in zagi ne, kafin yayi wasu sun yi. Ya jama'a, mu dinka gaya wa kanmu gaskiya. Gwamnatin nan wasu suna nan su burinsu in ka faɗi laifin gwamnati shikenan kamar ka faɗi laifin wani tsarkakakken bawa wanda Allah in yi magana a kansa, ka zo ka faɗi wata magana guda ɗaya a kansa, kai kanka ka san abin da ka jawo kanka. To haka wasu mutane, billahi azimu, da a ce yadda yawancin mu muke son shugabanninmu na siyasa, da haka muke son Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam, da tun mun zama kudubai, mun zama waliyai, mun zama arifai, mun zama sufaye. Da yadda muke son shugabanninmu na siyasa, da haka muke son Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa mu ba mu jin shakka kowa, ba mu jin tsoron kowa face Allah, kuma Allah ya cire mana tsoron jin kowa a cikin zuciyarmu, ya ban mu da tsoronsa kawai. An zo an haɗa baki da wasu maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya bayan Allah, maƙiya dukkanin abin da Allah da manzan Allah suka aiko mana kuma suka ce mu bi. An zo an haɗa baki da wasu wanda suke ikirarin su musulmai ne. Su waɗannan mutanen su ma su gode wa Allah dan ni ba malami ba ne ba. Ni da malami ne su ma nan da na biyo ta kansu. Saboda mun san abin da suke yi a Turai, mun san fatawar da suke bayarwa a Turai, mun san irin abubuwan da suke aikatawa. Shi yasa kurin yan uwana mu bi Allah, mu bi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kar wani ya zo ya dinka wani firgita mu da wani abu. Duk abin da zai faru da kai Allah ya riga ya rubuta tun kafin ka san zaka zo. Kai dai kurin ƙara kusanta kanka da Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duniyan nan ba komai bace ba, abin da yake cikinta ma ba komai ba ne ba. Shi yasa san Allah da san manzon Allah alaihi salatu wassalam shine abu mafi a'ala. Amma duk wanda ya ce gwamnatin Najeriya ta rasa yadda za ta yi da 'yan ta'adda, kowane ne shi, kowane ne shi, ƙarya yake. Ko da shi yanke wa ƙasar nan cibiya, kowane ne, ƙarya yake. Saboda duk gwamnatin da ta iya sawa mutane sama da mutum miliyan 200 doka a lokacin corona, to ban ga abin da zai hana ta ta je ta yaƙi mutanen da ba su fi miliyan 1 ba. In makamai suke da shi, ƙara gwamnati tana da makamai har da jirgin sama na yaƙi. Su kuma 'yan ta'addan ina suke da wannan jirgin? Ko da suna da shi, guda nawa yake? Gwamnati tana da fiye da 100 Ko fiye da 1000. Amma tsabar ƙarya kurin 'yan arewacin Najeriya, mu dinga kyautata zamantakewar mu tsakaninmu da 'yan uwanmu da junanmu. Sannan kuma dukkan waɗanda Allah ya haɗa mu da su zama tare, musulmai ne da wanda ba musulmai ba, mu dinga kyautata zamantakewar mu, domin duniyan nan yanzu da ma tun balle ƙasar mu Najeriya, abu ne yanzu yake faruwa baka san hawa ba, baka san sauka ba, za a zo a yi ma abin da to amma sai mu kaddara kurin haka Allah ya rubuta hakan za ta faru da mu. Amma mafi akasarin mutane da suke ikirarin kare wani mai laifi kurin dan ya zama wai dan uwanka ne, a'a wai shi wancan inda shi ne, ai abu a dinga nuna wani abu na kabilanci na ba gaira ba dalili. To yan uwa, wannan abun kuma duk mu zubar da shi daga zukatanmu. Ba ruwanmu da wancan musulmi ne, a'a wancan ba musulmi ba ne ba. Mu kurin wanda zai ba mu zaman lafiya, wanda zai ba ƙasar mu tsaro, shi muke nema. Ba ruwanmu daga wace ƙabila ka fito, wani yare kake, ko ɗan gaba da ko ɗan birnin Sin ne, in dai a Najeriya yake, in dai zai ba mu tsaro ya ba wa ƙasa zaman lafiya, to kurin mu za mu goya masa baya. Amma waɗannan abubuwa, 'yan uwa, mu gyara zukatanmu tsakaninmu da Allah, saboda waɗannan abubuwa sun mana yawa. Allah ya shiryar da mu, ya gyara zukatanmu tsakaninmu da shi, ya shiryar da shugabanninmu. Amma mu gaya wa kanmu gaskiya, duk wanda ya ce gwamnati ta gaza yaƙar waɗannan 'yan ta'adda saboda wasu irin mutane, gwamnati dai ko aljan tsoron gwamnati yake, aljani ma kenan inda zai fito ido da ido, to ballantana wasu wanda kurin wannan, duk wanda ya ji wannan abubuwan ma ya san kurin abu ne na rainin wayo. Allah dai ya sa mu dace. Yan uwana, ina gaishe ku ne muku fatan alkhairi. Ubangiji dukkan wanda yake a wannan ƙasa da kuma masoyin ƙasar ko a ina yake, Allah ya kula da ku, Allah ya kare ku da dukkanin wannan fitintunu, Allah ya taimake ku, ya ba ku ƙwarin gwiwa, Allah ya tsare muku ahalinku da 'yan uwanku da dukkanin inda masoyanku suke. Albarkacin manzon Allah alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.